Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu binsu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, wannan channel zai ƙara yin bayani ne game da illar da take tattare da shan ruwan sanyi. Mu yanzu muna lokaci na azumi, za a ga jama'a da yawa ana ta shan ruwan sanyi, wani sa'in ma shan har ya wuce ƙa'ida. Shan ƙanƙara da ruwan sanyi ya zama kamar ba shi da matsala a jikin mutane. Wannan ne ya ja hankalina domin tunatar da mutane domin su kula da lafiyarsu. Domin yawan shan sa, ana shan ruwa mutum ya kwankwaɗi ruwan sanyi mai sanyi ƙarara yana da illoli da dama. Ka ga na farko, sai bayan sallah za ka ga mutane suna ta fama da matsalolin sanyi. Sannan kuma waɗanda daman suke da matsala ta ulcer, daman tuni an hana su shan ruwan sanyi, to amma saboda yanayi da ake ciki na zafi, mutane ba sa iya haƙura su daina sha. To ga kaɗan daga cikin irin illolin da farawa da shan ruwan sanyi kan haifar yayin da aka sha ruwa da azumi. Na farko, tsaida bugun zuciya. Bugun zuciya shi ke gyara ɗumin jikin ɗan adam da kuma daidaita numfashi. To ruwan sanyi yana sa bugun zuciya ya riƙa raguwa har ta kai ga tsayawa. Sai na biyu, lalata tsarin kayan ciki. Shan ruwa mai sanyi yana tattare hanji guri ɗaya, sai ya sanya abinci ya ƙi narkewa da wuri. Hakan kan janyo matsalar hanji. Sai matsala ta uku, masu shan ruwan sanyi za su riƙa yawan zubar da miyau ko yawu da kaki ko tashin zuciya ko saurin ƙullewar ciki. Na huɗu, ɗauke ƙarfin jiki. Duk da cewa shan ruwan sanyi kan sa mutum ya ji daɗi, amma a hankali yana ɗauke masa ƙarfin jikinsa saboda yanayin da ruwan mai sanyi yake shiga jikinsa. Dole sai na'urorin jikinsa sun yi ƙoƙarinsu na ganin sun maida wannan ruwa ya daidaita da ɗumin jikin. Hakan yana sa su yi rauni sakamakon ƙoƙarin da suke yi yana wuce haddi. To jama'a, ko za ku lura, duk lokacin da ka sha ruwan sanyi ko kuka sha ruwan sanyi, sai kun ji duk jikinku sanyin ya ratsa kamar farkon zazzaɓi, hankali a hankali kuma sai ku ji ya daina. Sai matsala ta biyar, ciwon maƙogwaro da ɗaukewar murya. Yawan amfani da ruwan sanyi yana lalata jijiyoyin maƙogwaro har su kai ga ba sa amfaninsu. Idan mutum ya kai shekaru 40, sai ya fara fama da ciwon maƙogwaro da ɗaukewar murya ko muryar ta fashe. Sai matsala ta shida, ciwon hanta da ƙoda. Dukkansu suna buƙatar waɗancan ruwa a jikinsu. Don haka yayin da mutum ya zama yana amfani da ruwa mai sanyi, zai zamo su kuma suna cutuwa ta yanda aikin zai fara ƙasa. In haka ya samu, to mutum ya shiga matsala. Sai matsala ta bakwai, busar da ruwan jiki. Akwai na'urori a jikin ɗan adam da aikinsu shi ne sadar da ruwa ko'ina a jikin mutum, ta yanda ko'ina na jiki zai samu damar motsawa cikin nishaɗi. To waɗannan na'urori sukan yi sanyi sakamakon ruwan sanyi, sai su zama sun yi weak sosai, ma'ana sun yi rauni sosai. Sai na takwas, matsalar ma'aurata. Wannan abu ne tabbatacce har ga likitocin zamani cewa shan ruwan sanyi yana raunata mazakutar namiji Yana kuma busar da mace. Sai na tara, shan ruwan sanyi in mahaifar mace na da rauni yana iya hana ta haihuwa. Sai na 10, shan ruwan sanyi yana tsinka maniyyin namiji ya zama yana saurin inzali ko kuma ma ya rage masa kuzari. Sai na 11, shan ruwan sanyi yana ɗauke ni'imar jikin mata da miji su zamo ba sa gamsuwa da junansu. Sai na 12, basir, ma'ana yana kawo basir. Shan ruwan sanyi tattare hanji yake, hakan yana kawo mutum ya kasa bayan gida, sai basir, zafi, ɗan Kano ma ya kama shi. Sai matsala ta uku, ciwon ɓarin kai. Wanda ke shan ruwan sanyi gefen kansa zai riƙa ciwo, hakan ya kashe jijiyoyin ido, a daina gani sosai, in ya yi nisa har hauka yana sawa. Allah ka tsare mu. Jama'a, wannan dai abu ba abun wasa ba ne ba, sai a kula a rage shan ruwan sanyi. In ba za ka iya dainawa ba lokaci ɗaya, to ka rage. In ma za ka sha, ka sirka shi yanda ba zai yi ƙararan nan ba, yanda kana shansa za ka ji har ƙwaƙwalwarka. To ka sirka shi yanda zai shawu daidai yanda ba zai cutar da kai ba. A son samu ne ma idan ka kai azumi, ka fara da kunu ko ruwan shayi domin samun ingantacciyar lafiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓi ibadunmu waɗanda ake ‘yantawa a wannan wata na azumi. Allah Ubangiji ka sa muna ciki. Wannan annoba da ta addabi duniya, ya Ubangiji Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana mafita baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.